Salati na Annabi sallallahu alaihi wasallama, duba shi, to shi zaka kama. To yan uwa, kowanne daga cikin su nan abin kamawa ne, abin yin ne a irin wannan lokacin. Qur'ani, tasbihin, zikirin, istighfarin, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sallah. Sai dai akwai kowanne yana da mahalli da shi ya fi kamata a yi a wannan mahallin, ba waninsa ba. Kamar yanzu salati, sallah, lokacin da ya fi kamata mutum ya rinjaye da nafilfilu shine lokacin dare, cikin duhun dare, lokacin dare ya tsara shine lokacin nafilfilu, lokacin da bawa yake munajati da Allah. Yin nafilfilu a wannan lokacin shi yafi, saboda Allah yana yaban masu wannan tsayuwar daren a lokacin. Kamar istighfari, lokacin sa mafifici lokacin sahur, ƙarshen dare, lokacin da Allah yake shela cewa wa yake neman gafara an gafarta masa. Wannan lokacin istighfari ya kamar lokacin sahur, kamar da Allah ya tashi yabo ma na wasu bayi, ai sai ya ce wal mustaghfirin bil asar, ina kuma yaban masu yin istighfari lokacin sahur. Kaga istighfari a wannan lokacin, ko karatun Alqur'ani kake yi, in ka zo daidai wannan lokacin, ci gaba da istighfari. Tasbihi kuma shi ma yana da lokaci. Akwai inda ma ko karatun Alƙur'anin bai halatta ka yi ba in ba tasbihin ba. Akwai lokacin da suke wannan. Yanzu a ruku'u ba za ka yi karatun Alƙur'ani ba, a sujada ba za ka yi karatun Alƙur'ani ba, sai me? Sai tasbihi. Shi ne mahallinsa ne a wurin, gidansa ne wurin, shi ya fi a wurin. Hakanan salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da lokaci wanda shi ya fi cancanta a yi a wannan lokacin. Kamar yanzu mai kiran sallah, in ya kiran sallah, bayan ya gama kiran sallah tsaf, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan yana yin bishi abin da ya faɗa faɗi, idan ya gama ka tambaye min wasila. A wani hadisi kuma ya ce in ya gama yi salati gare ni. To lallai bayan kiran sallah muhalli ne na yin salati. Kamar ranar Juma'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wawaita cewa wanda duk yayi salati a rana, ku yawaita yin salati ranar Juma'a gare ni. Annabi ya faɗi falaloli da yawa na salati. Wannan kuma an zo magana salati, aji abin da aka yi a wajen. So da haka akwai waɗannan abubuwa, kowane abu yana da muhallinsa da ya kamata a yi shi. Haka idan kana so sai ka tattaɓa kowanne, sai ka ci nan in abinci ne, ka taɓa nan, ka taɓa nan, ka taɓa nan, saboda kowace ibada ta zama kai ahalinta ne. Ranar alkiyama, kamar yadda ya inganta a wasu hadisai cewa Allah zai kira bayi da sunan ibadu da suke, a ce ya masu kaza. To idan kowace taka ce, ka hau kowace, sai ka ce na'am. In aka kira masu sallah, ka ce na'am. Ina masu yawan istighfari, ka ce na'am. Ina masu yawan sallar dare, ka ce na'am. Ina masu yawan salati ga Annabi, ka ce na'am. To sai amma ka yawaita cikin waɗannan, kowanne ya zama kana kai kawo a cikinsa da kyau kuma. To ‘yan uwa, waɗannan abubuwan guda shida, da sallah, da salati, da karatun Alƙur'ani, da istighfari, da tasbihi, da zikiri, waɗannan su ne abin da ya kamata bawa ya zuma cikin wannan goman na ƙarshe. ‘Yan uwa, kana iya kakkasa waɗannan lokatai naka da waɗannan azakaran a cikin wannan lokaci. Kowane lokaci ka raɓa masa wani abu. Na farko dai, bayan kowace sallah sai ka yanke wani irin zikiri za ka yi a bayan wannan sallah, kafin ta wani irin zikiri za ka yi. Illa iyaka, kamar yadda aka faɗa dai, ka rinjayar da salloli na dare a lokacin dare da daddare sosai, istighfari a lokacin kusa da lokacin sahur, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da tasbihi da zikiri da karatun Alkur'ani, waɗannan ka dubi lokacin da duk kake son ka sa su, ka ɗamfara su bayan sallah zuwa sallah, kowanne wannan lokacin sa ne. Saboda haka idan kai haka zai zama ka geggewaya gaba ɗaya a cikin lokatan da a cikin azakaran da ake nema ɗin da bawa ya zo da su. Ina ganin ɗan uwa, waɗannan abubuwa su ne abin da ya kamata bawa ya runguma kuma ya ɗauke su daidai gwargwadon yadda zai yi, domin addinin Allah mai sauƙi ne. Kar ka ɗauki abin da ba za ka iya ba, ka ɗauki abin da insha Allahu za ka iya dawwama har bayan azumin ma, ya zama cewa ka zarce da wannan, domin ba so ake yi ka rinu Wannan lokacin ba, kuma bayan azumin ka dawo baya. A'a, so ake yi idan ka runu, zuciyar ta ƙyanƙyashe waɗansu kwansa-kwansa da wani datti-datti, duk wannan ibadar da wannan munajacin da Allah ya kwashe shi, zuciyarka ta haske, to ka riƙe wannan hasken. Idan da wani abin da yake yaƙin ma hasken, na waɗansu abokai ne na banza, na waɗansu tadodi ne, wani wuri ne ka san lalle a nan ne kake ɓarin imani, to don Allah ka rabu da wurin, ka abuci inda za a raya maka imaninka, ka tafi da imaninka. Ba yin ibadar shi ne ba, zuwa da ita. Allah ta yi illa man atallaha bi qalbin salim, sai ka je wa Allah da zuciyar kyakkyawa, zuciyar kubatacciya, sannan za ka samu gallar abin da ka aikata. To haka wannan shine abubuwa a taƙaice, saboda lokaci babu yawa. Amma dai bawa lallai ya nemi yadda zai raya kansa, ya nemi yadda zai samu kansa a wajen Ubangiji fiye da yadda yake neman duniyarsa, fiye da yadda yake neman rayuwarsa wannan wanda yake ciki. Wannan kenan. To amma kamar yadda aka sani cewa lallai Allah ya yi wa bayi garaɓasa, bayin kuma ba kowaɗanne ba, tun daga kan Annabi Adamu da iyalansa da annabawan da aka aiko da jama'arsu, akwai abin da Allah ya ba al'umma Annabi Muhammadu wanda bai ba wa duk waɗannan ba, sai mu a kan mu yake. Menene wannan? Shine Lailatul Qadr. Lailatul Qadari Allah ya kira ta da daren iko. A dunkule, daren iko. Wani irin iko na Allah? Allah kullum cikin iko yake. Wani irin dare ne wannan? To Allah yana sha'aninsa a cikin wannan daren. Wani irin sha'ani? Sha'ani na rahama, sha'ani na kyauta, ɗaga daraja, yafiya, abubuwa ne ga sunan Allah yake yin su a wannan dare. Kuma wannan dare Allah ya faɗa cikin inna anzalnahu fi lailatul qadar, lailatul qadar ya ce khairun min alf shahr. Wannan dare guda ɗaya ya fi wata 1000. Idan ka riski wannan daren.